العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna mana wannan safiya ta Lahadi 29 ga watan Zulqa'ada, wata na 11 a shekarar Musulunci, wato hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wadda ta yi daidai da 18 ga watan 6 miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram, yayin da muke littafi mai magana game da aure. Satin da ya gabata mun yi karatu a babi na alƙasmi, waton raba kwana tsakanin mata. Mutum yana da mata fiye da ɗaya, yadda zai raba kwana, wanda shi yana ɗaya daga cikin adalci da mutum zai yi tsakanin matan shi. Muka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da yawan matan shi yana raba kwana, duk da cewa ba wajibi ba ne ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma ya raba domin ya zama abin koyi, ya kuma natsar da matan shi, duk da cewa ba laifi ba ne gare shi, amma ga sauran al'umma dole ne mutum ya auri mace fiye da ɗaya ya zama ya raba kwana tsakaninsu. Asali shine raba kwana ɗaya ɗaya, amma in akwai wata yarjejeniya tsakaninsu ba laifi ce fiye da kwana ɗaya, kwana biyu tsakaninsu kayan a sake zagayowa. Mun ji kuma har wayo karatun da ya gabata, ashe idan mutum ya aure abin nan yana da mata already, ya zo ya ƙara wata, in wadda ya ƙaro ɗin budurwa ce, to sai ya yi kwana 7 wajenta sannan ta zo ta shiga cikin matan shi, ko kuma ta haɗa da matar shi wadda ta samu su ci gaba da raba kwana, sai ya yi kwana 7 a wajenta. In kuma bajawara ce zai yi kwana 3. Wannan saboda ita budurwa tana buƙatar, saboda tana buƙatar ta san shi namiji in sosai na hanyar mu'amala da zamantakewa ta aure, sabon wuri da ta zo, tana buƙatar kwanciyar hankali, ta fahimce shi ya fahimce ta. Wanda yes, bajawara tana buƙatar haka, amma ita already tana da experience a can baya wanda ita wannan budurwa ba ta da. Don haka sai aka sa ma ita budurwa kwana 7, ita kuma bajawara kwana 3. Don haka a wannan kenan game da babin mu na alƙasmi. Yau da iko Allah za mu shiga babul khul'i, babu alkhul'i, babi mai magana game da khul'i. A Hausawa ke ce ma wannan khul'i a abin nan kuɗin ƙiyayya. Kun gane? Ga musulunci, ga abin nan terms na shari'a, ba a kira shi da kuɗin abin nan ƙiyayya ba, kuma ba lalle ba ne ya zama kuɗi. Mun gane? Khul'i a shari'a shine a rabuwa ma'aurata da wani abu da za ta bashi. Rabuwar ma'aurata Da wani, wato ma'aurata, an ka ce ma'aurata, mata da miji. Mun gane ko? Mata da miji. Da wani abu da za ta bashi. Me za ta bashi? Yana yiwa kuɗi, yana yiwa ta ƙara mashi sadaki, yana yiwa fiye da ƙari na sadaki. Kun gane ko? To wannan shi ake ce ma abin nan hul'i. Kuma da lafazi sananne wanda za a fahimci hul'i ake nufi. Mun gane wannan? A wannan hul'i ya zo a shari'a, Alƙur'ani ya tabbatar da shi, sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da shi, ijma'i na malamai sun tabbatar da shi. Kai kan ba wani shakku akan cewa hul'i ya halatta, kuma ɗaya daga cikin abubuwa ne da ake raba aure. Nan ne hikima ta musulunci, aure na musulunci ya bambanta da wasu auraraki waɗanda ba a rabuwa. Ana ce musu auren zobe ko? In an ka abin nan sai dai mutuwa, duk ƙiyayya da wani abu duk da zai zo ba a rabuwa. A musulunci lalle saki ko rabuwa ita ce last resort da za a yi da aure. Mun ga matakai da shari'a ta gindaya. A shari'ul Hakim ya kawo na farko abin nan mutum yawa matar shi wa'azi. In bata ji wa'azi ba, kuma wannan wa'azin sai ya saka hikimomi da dama. In bata ji wa'azi ba, a zo ga magana ta ƙauracewa. In duka bai yi amfani ba, a zo a aika abin nan, ko da yake akwai abin nan na duka amma gairin mubarra, wanda ba mai cutarwa ba. Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da kyau ya mace ba, ba a son haka. Sannan na ƙarshe, fab'asu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma. In dai har suna nuhin gyara, lalle Allah zai daidaita tsakaninsu. To wannan kenan. To don haka hikima ta musulunci shine raba aure in lokacin da abin da ya zama ƙiƙiƙaƙa, ba a cewa ba zai yi ba. Da in aka ci gaba da zama da ƙiyayya, to wani abu zai iya faruwa. Wani ta ga babu yadda za ta yi ta rabu da shi, tana iya sanadiyar halaka shi. Shi ma babu sanadiyar da zai iya rabuwa da ita don ya samu wadda zai samu kwanciyar hankali, shi ma yana sanadiyar halaka ta. To kun ga wannan babu maslaha. Ba a son rabuwa kan, amma in rabuwa ta zama dole, ko ta ƙiyayya ko ta wasu abubuwa daban, ba laifi a rabu saboda ita ma maslaha ce ta shari'a. Mun gane ko jama'a ko? To don haka hul'i yana ɗaya daga cikin hanyoyi na rabuwa. Shi namiji shi yake da saki, kuma sakin nan aka ba mutum har zuwa saki uku. Amma ita mace ba ta da saki hannunta, amma an ba ta wani abu wanda ake ce ma hul'i, shine walwale aure. Walwale auren nan yana yiwuwa saboda ƙiyayya, saboda tana ganin bai dace da ita ba, saboda baya da addini, an yi juyin duniya baya sallah, an yi ya ƙi barin shan giya da wani fasikanci, daga dai she is no longer tolerating in wannan abin, sai ta je wajen a ulul amri ko hukuma ko wasu dattijai na al'umma, a zo a yi magana domin a raba aurensu. Don haka shi wannan raba aure ɗin a wani lokaci yana iya zama wajibi mace ma ta nemi hulɗi. Ina yake zama wajibi? Kun san a shari'a muna da abubuwan da aka ce ahkamut taklifiya guda biyar ko? Akwai wajibi, akwai haramun, akwai mustahabbi, akwai makaruhi, akwai mi halat. Su ne ahkamu taklifiya guda biyar. Duk wani aiki da za ka yi bai fita, hukuncin shi bai fita cikin waɗannan abubuwa guda biyar.
Ko dai ka yi wani aiki ya zama wajibi ne ka yi shi, ko kuma ka yi wani aiki in ka yi shi haramun ne. Mun ji biyu? Ko ka yi wani aiki in ka yi shi makaruhi ne, ba haram ne ba amma an ƙi. Ko ka yi wani aiki ba wajibi ba ne amma mustahabi ne, ana son ka yi. Ko kuma ka yi wani aiki wanda ba wajibi ba ne, ba makaruhi ba ne, ba mustahabi ba ne, halat ne. In ka yi oho. Mun gane? In baka yi ba oho. Yanzu bari mu zo ga maganar nan wajibi, mu ɗauki maganar ciyarwa. Kun gane? Misali, wajibi ne in kana da hali, wajibi ne ka ciyar da iyalinka. Mun gane? Wajibi ne ka ciyar da iyalinka. Mun ji ɗaya? Mustahabbi ne, ana so idan kana da hali wanda bai da ƙarfi ka ciyar da shi. Mun ji wajibi ko? Wajibi ne ka ci da iyalinka. Mustahabbi ne ka ci da wani wanda bai da ƙarfi kuma kana da abin da zaka ci da shi. Biyu ko? Saura nawa cikin biyar? Saura uku. Mu je haramun. Mun gane? Haramun ne ka ciyar da wanda in ka ciyar da shi zai samu ƙarfi, misali ya saba ma Ubangiji. Dalilin da yasa yake zaune nan bai je gidan giya ba ko bai je sata ba, yunwa ce ta dame shi. Kuma kai ka san haka. To haramun ne ka bashi abinci, dan ka bashi abinci zai fita ya je ya sata. Kun ji inda ciyarwa ta zama haramun ko? Misali. Sai mi makaruhi. Kun gane ko? Makaruhi, yanzu kai ne kake da abinci, ga wannan ya fi buƙata, sai ka ƙiba wanda ya fi buƙata, ka ba wanda buƙata shi bata kai ta wancan ba. Kun gane? Ƙila ma ko kuma mu ce tsakanin musulmi da wanda ba musulmi duk suna buƙata, kuma abin nan da zaka ba da bai isa su su biyu. Muna ji ko? Kai, kai zan muna ji ko? Yana yiwa bai isa su su biyu. Don haka ruhi ne ka ɗauki wannan wanda bai da buƙata mai tsanani ka ba wanda yake da buƙata, ka wanda, yes, wanda ka hana ma wanda yake da buƙata mai tsanani ka ba wanda bai da buƙata mai tsanani, ko ga musulmi ka ba kafiri wanda kuma abin bai iya ɓadda su su biyu. Kun ga makaruhi ne amma ba haramun ba ne, ko ba haka ba? Kuma baka da zunubi misali. Sai na biyar ko? Ko ba na biyar ba kenan? Na biyar halal. Halal ne. Kun gane? Halal ne kai yanzu a matsayinka na kanka ka ci abinci. A halal ne ka ci tuwo, halal ne ka ci eba, halal ne ka ci shinkafa. Mun gane ko? Musulunci bai tambaya ka don me ka bar eba ka ci shinkafa, saboda dukkansu halal ne. Me yake wajibi? Ka ci abinci don kada ka mutu. Amma musulunci bai ce dole sai ka ci shinkafa ba, kamar da bai ce dole sai ka ci tuwo ba. A'a, abinci wanda bai cutatar da kai shine halal gare ka. Mun gane wa'annan guda biyar ɗin ko? To shi ma hul'i yana da wannan hukunce-hukuncen guda biyar. Hul'i yana iya zama wajibi, yana iya zama mustahabbi, yana iya zama haramun, yana iya zama makaruhi, yana iya zama halas. Ina zai iya zama wajibi jama'a? Hul'i. Mace ce misali, mutum wanda halin shi bai gyaruwa, kuma tana jin tsoron in ta zauna da shi ɗabi'un shi su yi mata tasiri, ita mata ba ta iya tasiri akan shi sai dai tasiri akan ta. Yana shaye-shaye, baya sallah, bai mi bai mi. To nan tunda ba ita da ke da saki a hannunta ba, Wannan wajibi ne sai ta nemi rabuwa da shi, da addinin ta fi mata komai. Kun gane ko? Ina ne yake abin nan mustahabbi? Inda yake mustahabbi shine lokacin da yake da wasu ɗabi'u, wala Allah in ta yi haƙuri za ta iya abin nan, amma akwai matsala, yana yiwa 50-50, ko ta jawo shi ko ya jawo ta, to an son ta gwada. Ina ne yake zama haramun? Shine babu komai, tana son ta yi hul'i ɗin nan saboda wasu abubuwa na kwaɗayi na duniya. Ƙila ta shirya da wani su yi hul'i, ta je ta biya shi kuɗi domin ta auri wani, haramun ne. Kun gane ko? Domin ta je ta me ta auri wani. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk macen da ta tambayi mijinta saki min gairi ma ba'asin, ba tare da wani dalili ba, ba wani dalili, haramun alaiha ra'ihatul janna. Ƙamshin ma aljanna ta ji haramun ne. To don haka a nan hul'i ya zama haramun ta zo ta ce ma mijinta ya sake ta, saboda ba don Allah da Annabi ba, ba don tana yana da wata ɗabi'u ba, haka ɗai ba ta son abin nan, wani kwanabin ne aka yi da ita da wani. Ina ne yake zama makaruhi? Inda yake zama makaruhi shine lokacin da a kawai ita dai ba ta son zama da shi, kuma ba wani laifi. Kun gani? To wannan ayyukan ta zauna zaman aure, in ta nemi abin nan halal ne gare ta, amma makaruhi ne. Ina ne yake zama halal? Shine akwai ɗan wani abu kuma tana iya haƙurin shi, ba laifi ta abin nan, amma ba haka ake so ba, kamar da za mu gani a cikin hadisin da zai zo. Don haka kai kan wa'annan hukunce-hukuncen guda biyar duka ana iya applying ɗinsu ga issue na me? Hul'i. Kun gane ko? Da yawa abubuwa kana iya applying ɗinsu, ba komai za ka yi applying ɗin wannan abubuwa guda biyar ba, amma da yawa mu'amaloli na yau da kullum akwai lokacin da suke ɗaukar duk waɗannan abubuwan guda biyar. Akwai yanzu misali aure kan shi, muna iya applying ɗin wannan ƙa'idodin guda biyar, haka ne? Akwai lokacin da aure ka zama wajibi gare ka. Ina ne ka zama wajibi, Malam Hassan?
Wanda ba zai iya zama ba auren ba. In ya zauna ba auren zai faɗa cikin haramun.
Zai faɗa cikin halaka. Kuma ƙarar sharaɗi na gaba, sannan yana da hali.
Yana da halin da zai.
Yana da hali, bai iya kame kanshi. In ya kuma yana da hali, Annabi ya ce ya ma'ashar shababi man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj. Duk wanda yake da iko da hali da abin nan na aure to ya aure. To kaga wajibi ne shi a wannan situation nashi yayi. To a ina ne yake zama mustahabbi? Kama Malam Hassan. Ba wajibi ba ne amma ana son kai.
Ba da wani tsananin buƙata.
Ko ya tsaya haka nan baya abin nan, ba zai je ya faɗa mahalaka ba. Kun gane? To yana da kyau, sunna ce ta Annabi, ka je ka yi, ba wajibi ba ne, ba wanda ce, kun gane ko? Aure ba wajibi ba ne, amma a situation ɗin shi saboda ko ya tsaya bai da wani, ba zai iya faɗa halaka, shi ya san kanshi kuma yana da hali, to wannan mustahabi ne, zai an so ya je yi. To ina ne aure ke zama haramun?
Wanda in yayi ba zai iya ba da haƙoƙin auren.
In yayi ba zai iya ba da haƙoƙin aure ba, kila ma bai da lafiya, bai iya bata haƙƙinta, bai iya ci da ta. Kun gane ko? Auren ƙarfi ne kawai yayi. Kun gane ko? Ehen, tuƙa-tuƙa ne kawai. To nan haramun ne ya aure. Mun ji uku ko? Ina ne yaka zama makaruhi? Zai iya bata haƙƙinta, amma zai shiga cikin matsala. Da ƙyar zai shiga cikin economic situation, da ƙyar da abin nan. To Allah bai son ka sanya abin nan, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ba a sa tsani ba, duk abin da zai wahalshe ka ba a son ka abin nan. To ina ne yake zama halat? Babu buƙata abin nan. Kun gane ko? Babu wani abin nan da kai da kakkai duk ɗaya ne, kila ma yana da mata, ƙarin aure. Misali, yana da matar shi kuma ta ishe shi, kuma babu wata matsala. To nan halas ne yayi, ba haramun ne ba abin nan ba. Kun gane? To duk wannan mahiyawa hukunce hukuncen shari'a kana iya buga su akan wannan. To mun ji wannan muqaddima ko? To sai mu je hadisi, wanda shine hadisi guda kuma akan shi za mu yi duka abin nan karatunmu na yau insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna imra'ata Thabit ibn Qais atat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam فقالت: يا رسول الله، ثابت بن قيس ما أعيب عليه من في خلق ولا دين، ولكني أكره الكفر في الإسلام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتردين عليه حديقته؟ قالت: نعم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقبل الحديقة وطلقها تطليقا. رواه البخاري. Wannan hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mashi yarda, ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, matasa kuma malamai. Allah shi mashi ƙara mashi yarda da shi da mahaifin shi Abbas, kawun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi Sayyidina Ibn Abbas matsayin abin nan ƙanin annabi yake, cousin ɗin shi ne kamar da masu boko ke cewa ko cousin ɗin annabi ne sallallahu alaihi wasallam ta gehen mahaifinsu. Saboda Abbas ƙanin baban annabi ne, ƙanin Abdallah ne. Kun gane ko? Shi kuma Abbas ya haifi Abdullahi ibn Abbas. To Allah shi ƙara mashi yadda, Allah ƙara masa yarda shi da mahaifin shi, yake cewa matar Sabit ibn Qais, wannan an yi saɓani ga sunanta, wasu sun ce sunanta Jamila, Jamila ɗin nan dai da ake faɗa. Wasu kuma sun ce sunanta Zainab bintu Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Kun gane ko? Wasu kuma sun ce sunanta abin nan Habiba. Kun gane? Dan shi ne Alhafiz Ibn Hajar da ya zo akan wannan magana yake cewa ƙisoshi biyu sun tabbata game da ƙissa ta hul'i. Abin da ya bayyana gare shi, duka ƙisoshin nan sun inganta, sannan kuma ruwayoyin suna da yawa, sannan akwai bambanci na siyaƙi na magana, sai ya fahimci cewa ƙissa biyu ce haƙiƙani ta faru, ba ƙissa guda ba. Kun gane? In mutum bai lura zai zaton just episode ɗaya ne, amma abubuwa ne, ƙissoshi biyu ne suka faru a lokaci daban-daban. Kun gane ko jama'a ko? Saboda mi Alhafiz Ibn Hajar ya faɗi wannan? Saboda dukkan ƙissoshin sun inganta. Da guda ta inganta guda bata inganta ba, sai a ce to wadda ta inganta ita ce. Don haka ƙissar misali a ce Jamila, kun gane ko, bintu Sahal ko Zainab bintu Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ita ce, kun gane ko? To dukkan su sun inganta. To sai ya fahimci cewa dukkan kissa biyu ce wanda suka faru. To ita wannan muka ce Imra'at Sabit ibn Qais, mun ji suna uku ko? Ko dai Jamila ko Habiba ko Zainab bintuwa Abdullah bin Ubay ibn Salul. Kun gane? To matar shi wannan Sabit, Sabit yana ɗaya daga cikin sahabbai manya, yana da al'amari na al'ajabi. Na farko, shi wannan Sabit ɗin yana cikin masu huɗuba na Annabi sallallahu alaihi wasallam. In Annabi yana son a tashi a yi huɗuba awa mutane, yana saka shi. In za a yi waƙa wadda za a jawo, za a harzuka abin nan me da suna sahabbai a tsima su, yana ciki, ya iya waƙa ƙwarai Sabit ibn Qais.
bin Shimas. Sannan yana da sauti jauhari, abin da aka ce sauti jauhari, daga nan in yana magana kana jin shi can. To wata rana da wannan aya ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum bi ba'din an tahbata a'malukum wa antum la ta'lamun. Mun gane ko? Lokacin da wannan aya ta sauka, sai Sabit bin Qais ya koma gida yana kuka. Yana kuka akan cewa a shi yanzu irin maganar da yake yi, yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam magana wadda ta wuce sautin Annabi. Dan in yi Annabi ana jin magana Annabi can ƙasa, shi kuma ana jin magana shi abin nan jauhari. Da ake ce da Larabci ana ce mai jauhari, da Turanci ma ake ce mai irin wannan sauti. Za a ji magana ce kamar an sa loudspeaker. Yes, kun gane? To irin shi yake gare shi. Sai Annabi ya ganin Sabit. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina Sabit, kwana biyu ban gan shi ba. Aka ce ai Rasulullah yana gidan shi, ya bi zuwa nan saboda mi? Aka ce ai tun lokacin da aya ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun ta sauka, tun lokacin Sabit ya koma gida domin yana jin tsoron wannan aya ta haushi, saboda shi kan maganar shi in yana yi kamar yana tsawa ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, sai ya ce ya Sabit, baka cikin wa'annan mutane waɗanda ake nuhi, waɗanda irin ƙauyawa waɗanda ba su san daraja abin nan ba, ba su iya magana ba, sai su zo suna gasa magana. Kun gane ko? Ba su san ladabi na magana ba. Yanzu ɗan ƙauye da yake zuwa ya yi magana bai ɗaya da ɗan birni wanda ya waye yake da exposure, ko ba haka ba? Ba kai ake nuhi ba ya Rasulullah. Daga wanda suke kira Annabi daga can nesa, ya Muhammad. Mun gane ko? Ƙauye. Ai kai Sabit, Annabi ya bashi bushara ya ce sata'ishu hamidan wa tuqtalu shahidan wa tadkhulul janna. Za ka yi rayuwa very comfortable, rayuwa mai daɗi ta natsuwa, za ka rayu abin ba ka da wata matsala a rayuwa. Sannan in baka bushara, a ƙarshe za a kashe ka a matsayin shahidi, a ƙarshe za ka shiga aljanna. Abin da ko ya faru kenan. Aka je yaƙin abin ga Yamama, aka kashe shi. Kun ji magana biyu game da Sabit ko? Na uku, lokacin da aka kashe shi wajen harbu Yamama, sai wani da ya ga an kashe shi ya gane shi abin nan, sai ya ɗauki silke ɗin shi, ya cire silke ɗin shi ya je ya ɓoye a wani wuri a ƙarƙashin wata tanda. Sai Allah ya sa wani ya yi mafarki cikin sahabbai, sai shi Sabit ibn Qais bin Shimas ya ce mashi, an kashe ni, silke na wani ya ɗauke shi ya kai ya ɓoye kusa ga wata tanda wadda take kusa ga doki, wani doki, ka je ka ɗauko ta. Sannan na biyu, ina so in baka wasiya. Kun ga wasiya kafin a mutu ake yin ta ko? Da aka gaya masa Sayyidina Abubakar, lokacin Sayyidina Abubakar ne. Sayyidina Abubakar aka ce aka bincika aka ga lalle gaskiya ne wannan abin nan, an ka zo kusa ne. To Sayyidina Abubakar ya ce duk da cewa idan mutum ya yi mafarkin wani ya bashi wani saƙo, ba a zartar da wannan saƙon. Kun gane? Ba a zartar da wasiya a mafarki. Kun gane? Amma ita wannan saboda ƙarfin wannan abin da aka Sayyidina Abubakar ya ce wasiyan ma da ya azartar da ita.
Dan shi ne yanzu in mutum ya zo ya ce ya mafarki annabi ya bashi wani zikiri ko ya bashi wani salati, ba a doka. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ba wani wanda zai zo ya ce annabi ya bashi wani zikiri. Duk abin da annabi zai faɗa ya riga ya faɗe shi. Allah bai karɓi rayuwar annabi ba sai da ya gama isar da manzanci. Ba abin da ya saura, ba wani saƙo. Mun gane? Don shi ne idan mutum ya zo mahaifin shi ya rasu ya ce ya yi mafarkin mahaifinsu, mahaifinsu ya ce a cire 1/3 a gina masallaci, ba a ɗauka. In dai is not opportune na it wasn't opportune na shi yi wasiya kayan ya mutu, in ya mutu shi kenan. Ba a ɗauka wani saƙo bayan abin nan ya mutu. Amma in kai ne kai mafalkin mutum tsakaninka da shi ya baka saƙo na ƙila saƙon ya nuna yana cikin wani hali na halin ƙaƙanika yi. Mun gane ko? Halin ƙaƙanika yi, to za ka iya zartarwa. Kamar ka yi mafalkin mutum yana cikin wahala a cikin ƙabarin shi, yana buƙatar taimakonka na salati, wannan kaga za ka zarta na wani aiki na alkhairi sai ka yi mashi don ƙila halin da yake ciki. Ko ka gane shi yana ka yi mafarkin shi yana gumi, ƙila yana cikin wani damuwa, ƙila damuwan nan bashi ce, sai ka je ka bincika ka gani bashi ne ka biya mashi. Mun gane ko? Kamar Imam Bukhari ya yi mafarkin cewa annabi yana farfita ma annabi ina abin nan da me sunan shi abin nan mafeci. Aka fassara ma Imam Bukhari cewa wannan shi zai za ka zama sanadiyya ta kore duk wata ƙarya da aka wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma haka ta tabbata. Babu wani littafi da ya inganta wanda ya aiki ga sunna annabi irin Sahihul Bukhari. Bayan Alqur'ani babu wani asahhu kitabin ba da kitabillah irin Sahihul Bukhari. Haka wani ya rasu ya yi mafarkin yaron shi, ya yi mafarkin yaran shi suna cikin wahala, sai ya gaya ma, ya zo yana abin nan, ya gaya mashi cewa ‘yar shi ko ‘ya'yan shi Allah ya riƙe mashi su da amana, ya riƙe mashi su da amana. Dama yana riƙe da su, kuma shi iyakacin sanin shi yana abin nan.
Yayi.
Ko da ya bincika ashe a gidan shi ana cutatar da yaran bai sani ba. Shi as far as his concern yaran shi suna tare da ba wani bambanci.
Lafiya.
Ashe shi in gaban shi ne yake nuna mashi, amma in ya fita za su gane kuransu. Da Allah ya sai aje hankalin shi wannan. To kaga wannan tsakaninka ne da shi, amma ya baka sako kayan mafarkin wani ya ce ma wani ka je ka saki matar shi. A kun gane? Ba abin. Ko ya baka, ko kai mafarkin shi ya ce kai wata ibada. Kun gane? Duk wanda kai mafarki ya ce wai ga ibada kai cikin mafarki ya baka, ba a karɓa. Kun gane? Ko wani aiki ba a yi. To amma shi wannan Sabit ibn Qais ibn Shimas, Sayyidina Abubakar ya zartar da wannan wasiya tashi saboda irin ya ta dace da daidai da wannan abin da aka gani. Mun gane ko jama'a ko? Mun ji magana shi wannan Shimas ko? Magana nawa muka faɗa akan shi? Na huɗu. A shi Shimas ɗin nan bayan ya zo, mun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai abin nan, zai zama za a kashe shi ko? Kuma an kashe shi ga abin da ya zo ya me, ya zo ya faru. To mutum ne wanda Allah ya wa bai wa kyawun sura ba, fuska haka.
Da statue ake cewa ko me. Don haka ya auri wannan matar Jamila, kila ma don haka aka ce mata Jamila. Kun gane? Kuma ya yi sadakinta da wata gona, kataɓera gona. Daga baya duk ta ga aka zo abin nan, sai ta ga tana jin kyamar a ce wannan mijinta ne. Ba kyau, status nashi gashi nan dai. Sai ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Take cewa, ya Rasulallah, Sabit ibn Qais ɗin nan mijinta kenan. Wallahi ma aibu alaihi min khuluqin. Ba ni rena mashi ta gehen abin nan kyakkyawan abin nan halayen shi. Yana da halaye masu kyau. Wala dinin, haka nan addinin shi wallahi babu matsala. Saboda kun ga ai abin da Annabi ya ba da sharadi na auren mu mutum, idza atakum man tardawna bi khuluqihi wa dinihi fazawwijuhu. Kun gane ko? Haka Annabi ya ce, wa illa satakunu fitnatin wa fasadin kabir, au kama qala alaihi salatu wasalam. Ku aura mashi wanda kuka yarda da addinin shi da halayen shi. In ba ku aura mashi ba, a ƙarshe zai zo abin zai zama fitina babba da ɓanna babba. To don haka ku duba, duk da ba ta son shi, amma ta yi mashi adalci. Wannan shine wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Duk da ba ta son shi, amma ta iya mashi adalci. Saɓanin mahiya daga cikin mata, in ba ta son mutum komai gaba ɗaya da alheri bai da ma alheri gaba ɗaya za ta ci. Amma ita ta yi mashi, ta ce wallahi bai wasa da addini, halayen shi yana da hali na ƙwarai, amma ta ce walakin ni akrahul kufra fil islam, abin da nake abin nan ina musun ina ƙin ɗabi'u na kafirci a cikin musulunci. Shine me? Ta zo ta kasa ɗoke nauyin da Allah aza mata na hakkin shi a matsayinta na musulma, kuma ita saboda wannan ƙin da take abin nan a gaskiya tana ganin ba ta iyawa. Muna ji ko? A ruwaya ta gaba wadda za mu zo za mu ga saboda tsananin abin nan, muna ji ko? Rabu da ita cikin abin nan da take cewa, to kafin mu kai ga ruwayar za mu karanta ta, da Annabi ya ji haka fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ataruddina alaihi hadiqata, to gonan nan da ya baki, dan Annabi yana ya san yadda aka aure, zaki maida mashi? Zaki maida mashi gonar shi? Qalat na'am, ta ce ya Rasulullah zan maida mashi, ba wata abin nan. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce iqbalil hadiqa, kai Sabit karɓi gonarka. Mun gane ko? Wa tsallika hatta tsallika, ka sake ta saki ɗaya. Wa fi riwayatin lahu, ga wata riwaya ta wannan Bukhari, wa amarahu, ya umarce ta bi talaqiha, da sakinta. Wali Abi Dawuda, riwaya Abu Dawuda, wa Tirmidhi, Imamu Tirmidhi, wa hassanahu, ya inganta, ya ce hadisi ne hasan, anna imra'atu Sabit ibn Qais, matar Sabit ibn Qais, ikhtala'at minhu, ta yi hul'i da gare shi. Faj'ala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya iddataha haida, iddata a matsayin haila. Mun gane ko? Wato iddata za ta yi ya zama ta zama ko da ya dawo ba zai abin nan, aure ya ƙare, da cewa ba saki ba ne. Kun gane ko? Sai dai a sake abin nan, da cewa ta bashi to babu ma maganar dawa. Wa fi riwayati Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi, daga riwaya Amr ibn Shu'aib daga baban shi daga kakan shi radiyallahu anhu, Allah ya da su, dukkan su sahabbai ne. Amr ibn Shu'aib sahabi ne jika. Kun gane ko? Shu'aib baban shi din sahabi ne, jaddihi ma abin nan. To nan tace anna Sabita ibn Qais kana damiman. Ya Rasulullahi, Sabita ibn Qais. Mun gane ko? Sorry, ba ta faɗi wannan ba, an faɗi cewa shi Sabit ibn Qais mummuna ne. Wa anna imra'atahu, matar shi qala ta ce laula makhafatullah, ba dan tsoron Allah ba, wala idza dakhala alayya, idan ya shigo Ya shigo ɗakinta, sai ta ji laba saktu fi wajihi, kamar ta kaka ta mai ta watsa mashi yawu. Don mace fitina ce, saboda ta ƙi shi, yana da tsananin muni. Kun gani? Ta wali Ahmad, riwaya Ahmad min hadith Sahal Ibn Abi Hasma, wa kana zalika awwal khul'in fil Islam. Wannan hul'i da anka shine farkon hul'i a cikin musulunci. Can lokacin jahiliya suna hul'i, amma dai a musulunci wannan shine farkon hul'in da a history shine farkon hul'i da aka yi a cikin musulunci wanda an ka yi recording. To mun ji abin da ya faru ga matar Sabit ibn Qais, Jamila ko Habiba ko Zainab bintu Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. To don haka yanzu a shi Sabit ya karɓi gonar shi, ya maido gonar shi, kuma ya rabu da ita. Wannan sai ya nuna mana cewa ya halatta ga mace in ta gabata iya tsaye da hakki na namiji ta nemi hul'i, amma ba saki ba. Hul'i, saki kai yana hannun shi, shi in shi ne ga bai iya tolerating ɗin zama da ita, to kada shi nemi hul'i. Kun gane? Sai ya nemi, tunda saki yana hannun shi, sai ya rabu da ita. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Haka ya kamata. Baka iya kiyaye haƙƙi na mace, baka son ta, to kada ka cutar da ita, ka sake ta ko ka zauna da ita bisa ga alkhairi. Amma ita in ta gani ba ta iya zama da shi, ba saki za ta nema ba, hulɗi za a yi. Nan da ake samun maza a ce ta ce ya sake ta, kamar yaya sake ta? Ke kice ba ki son shi, don haka in ba ki son shi sai ki yi hulɗi, amma saki yana hannun shi. Kun gane ko jama'a ko? Inda shi ne baya son ta, to wannan shi saki abin bai halatta kuma ya ce sai ta yi hulɗi da shi. Kun gane ko? Na a nan hulɗi ya zama haramun. Don haka ya halatta a nemi wannan rabuwa in ya zama akwai dalili wanda zai sa a yi wannan abin nan saki. To nan da annabi ya ce iqbilil hadiqa, ka karɓi gona ka sake ta. Shin ya halatta mutum idan zai hulɗi da mace exactly abin da ya bata na sadaki ko fiye da wannan? Ko ya halatta ya karɓi har fiye da abin da ya bata? Yanzu ya yi sadakinta abin nan 100,000, amma shi in za a bi ne cewa shi yanzu ba 100,000 za a bashi ba. Na farko yanzu dai shekara 10 sun ka wuce ya aure ta 100,000. 100,000 ɗin nan yanzu ba su sadaki, ba su kawo wata mata. Don haka shi yanzu miliyan 2 za a bashi. Ya halatta? Ya halatta. Sai cewa sun ce exactly abin da bata, saboda matar Sabit ibn Qais cewa an kai ya mai da gona. Amma ya halatta ya karɓi fiye da abin da ya bata, amma dai kada shi cutatar da ita. Mun gane ko jama'a ko? Ehen. Haka wannan ba komai a bashi abin da, sannan in ya so kuma ya saukar da abin nan, ko da ₦10 ne ya ce to kawo ₦10 in hul na miki hul'i. In yayyada ta abin nan, kun ga dai kila shi sadakin shi 10,000, yanzu ya karɓi ₦10 yayi. Don haka ba laifi a ƙara, ba laifi abin nan, sai dai hukuma za ta iya shigowa ko ulil amri da auliya su zo su daidaita tsakani domin kada a cuci kowane ɓangare. Amma mafi yawa idan aka ga cewa matsala kawai ƙiyayya ce babu abin nan, to alƙali idan zai adalci a shi wannan a gefen shi mijin da aka cutatar, to za a bashi abin da lalle zai mashi aure da kuma abubuwan da ya kashe mata. Kun gane ko jama'a ko? Ehen. Hul'i ɗin nan da kuke ji a zamaninmu na yanzu, duk wanda ke shiga cikin issues na aure zai san cewa akwai cutatarwa da mahiya waɗannan masu kuɗi suke yi. Shi ne waɗanda suke barin matansu, musamman matansu masu abin da suna shige-shige.
Ko wajajen aiki ko supermarket ko wasu wurare, su yi hankali.
Gaskiya.
Yes, da yawa ana samun wannan, sai mutum ya ga mata ta ce mai ai aure gare ta. Ya ce ba komai, je ki tada mashi hankali, a yi hul'i, ko nawa ne ya ce zan biya. To sai ana haka. Ta zo rigimar safe daban ta maraice ta tada mashi bala'i. Shi ko ce bai saki. Kaya kaya sai alƙali. In kana zuwa kotu za ka ga wannan. To nawa nawa kake abin nan? Shi sadakin shi a ba sadaki ba. Ya kashe mata kaza, ya kaza kaza, nawa ne? Ya je ka je ka kawo list. Kawo list. Shi kuma sabon kuɗi ne. Kila ya shigo sabon ɗan majalisa a Abuja. Yes, yana son first lady. Ya biya shi kawai ɗan lokaci kaɗan tana gama idda suka ji an ɗaura aure. Ashe connivance ne aka yi. Eh? A ya yi iyaka dai ya saba ma Ubangiji ne. Ya saba ma Ubangiji. Kuma hakkin shi na nan. Da ita da shi duka hakkin shi na ina akan wancan mijin. Kuma yawa wannan ba zai abin nan ba. Mun gani ko?
Amma malam, ina hukuncin ya nemi aure ga akan wani aure?
A'a, ba shi ba ne. Neman aure akan aure dan nema. Mun gane ko? Amma shi wannan kashe auren ta yayi. Kuma ya bi hanya ta shari'a. Kun gane ko?
To amma ai ba kan wancan mijin da ya yi ba.
Eh?
Shi kuma wata dole ne.
Kamar ya?
Ko mijinta.
A'a, ba sa shi dole aka yi ba. Kun gane ko? Ƙiyayya ta nuna mashi. Kun gane ko? Shi kuma kai ma ga buƙatar kanka idan aka nuna maka ƙiyayya bai kamata ka naci ba.
Ka nace.
A only thing da za ka yi wanda musulunci ya maka adalci shine ba za ka yi saki ba. Dan saki hannunka yake. Saki ba dole ba ne kamar da zaman aure ba dole ba ne. In ta ce ba ta zaman aure to ta biya ka. Kun gane ko? Sai ka bar ma Allah. An cutar da ka, ai shi ta rayuwa fiye da kai sai an cuce ka. Sai dai shi kuma Allah wanda yake adalin sarki duk aka cuce ka sai ya ɗauko maka fansa. Ba ka iya cewa ba za a cuce ka ba ko kai waye. Amma in ka bar ma Allah al'amarinka, Allah zai rama maka. Amma kuma ba a ce ka bar abin nan ta zo ta tada mai ta ce za ta sike ta ka zo ka abin, a'a, ai holi din. Haka alƙalai ma su ma suna wannan. Tun ya zo yana rikici da matar shi, maimakon ya shiga tsakani abin nan sai ya kashe mata aure. Shekarun baya akwai wanda aka yi haka, amma dai an yi adalci, an kori alƙalin, an yi dismissing ɗin shi gaba ɗaya. Ya zo abin da ana iya gyarawa ne, ya zo ya tawa, an zo kotu yana tawa miji tsawa. Ka gani ka baka da adalci, azzalumi ni nan. Yan musamman alƙalan nan masu rauni sun fi rainin wayo. Kun gane ko? Da gefe ya zo ya aure matar wanda abin nan. Kun gani? Inda ma yana da dubara ga ƙa'ida, in ya ga yana son ta kuma ya gani ma auren zai rabu, bai kamata ya ce sai ya buƙaci a yi transfer ɗin case ɗin daga wajen shi. Dama in kana da interest da abu, mun gane ko? Sai ka ce to kamar yanzu an kawo ƙaninka ko surukinka a kotunka a matsayinka na alƙali. Mun gane ko? Ko da surukinka yana da gaskiya, in kana son a kwatanta adalci sai ka ce to gaskiya kana da interest da wannan case ɗin. Don haka a jaye shi a kai shi abin nan. Kaga sai ya kai shi a juya shi wata kotu. In ka juya wata kotu an ka sake ta sai ya zo a aure ta lafiya lau. Kun gane ko? To don haka mun dai ji wannan abin nan na abin nan Sabit bin Qais da matar shi, kuma abin da ya faru aka rabu, tasirihun bi ihsan, babu cuta babu cutarwa ake so. Shi aure ya rabuwa is a last resort, ba a son ta, amma kuma ba a cewa ba a yin ta. Ka ce kamar irin auren zobe da waɗannan ke yi, wani sai ya halaka wani.
Lallai.
Mun gane ko? To mun ji hul'i A musulunci. Wannan kenan a taƙaice. A fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji Allah ya shafe cikin zukata, ya gafarta mana. Sanin ko akwai ƙarin bayani ko tambaya insha Allah game da wannan. Wa alaikum salam. Ofisa, na'am. Na'am.
Wannan kuma aka ce aka samu ita ce take da irin rashin kyawun halitta. Shi ga namijin, tunda in zai iya haƙuri bisa ƙari, tunda halal ne a gare shi. To, akwai wani ƙarin bayani a kai, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, zartar da wannan mafarki a wannan zamanin da muke ciki, tun ga lokacin Sayyidina Abubakar. To, a sarkin musulmi ne, gwamna ne, chairman ne, ko shugaban ƙasa, ko kuma waye ne mutum zai mafarkin da yake ba tsakanin mutum da wani ba, na al'umma. In aka yi, wajen waye mutum zai je ya hukuncin nan ko kuma interpretation da zartarwa?
Shi shugaban al'umma ne yayi ko kuma ordinary mutum ne yayi?
A ordinary mutum ya mafarki bisa ga ba nashi akan wani ba, amma misali wani yana da matsala, wajen wa zai je ya samu interpretation?
Ga al'umma.
A sultan ne, a chairman ne, a gwamna ne, ko shugaban ƙasa ne?
To, abin da ke son ƙara tambaya ka, shi mafarkin da ya yi normal mafarki ne na yau da kullum ko kuma ya shafi abin nan a general abin nan na a affairs na gwamnati, na al'umma?
Na al'umma ne.
To, magana in ita ce ba ta da kyau, tana da muni da yaka abin nan, shi ya aure ta da muninta. Don haka in su samu ne riƙe ta, tunda shi yana da option ya je ya aure wata. Ai yana cikin hikima ta ƙarin abin nan, muna ji ko, ta ƙarin a aure, ko ba haka ba? To sai je ya aure wata, amma kuma bai tilasta mata ya ce sai ta yi hul'i. Ai hul'i ita mace ita ke nema, ita in ta nemi abin nan, shi an ba shi saki, ita kuma an ba ta hul'i. To don haka kada ya cutatar da ita, in gane ko, ga abin nan da kuɗin da ya bata, kamar da Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Don haka a nan ba hul'i zai bi, sai ya rabu da ita ko kuma ya je ya ƙara wata. Mun gane ko? Ehin, wannan kenan. Na biyu, mafarki. Idan mutum ya yi mafarki, shi generally mafarki, akwai wanda Allah ya ba abin nan ilimi na fassarar mafarki, kamar annabawa. Mun ga Annabi Yusuf, mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi sallah zai ce akwai wanda ya mafarki jiya, ina buƙata a fassara mai, sai Annabi ya fassara mashi. Sannan kai da kanka Allah na haskaka wa mutum da ya mafarki ya san fassarar shi. Mafarki bai cika zuwa direct ba, amma wani yana zuwa direct. Wani da ya mafarki ya san abin da ake nufi. Kun gane ko? Kuma mafarki, ka kula, hawa hawa ne, kashi kashi ne. Akwai mafarki wanda yaye yaye ne, abin da ka kwanta da shi cikin dare shine kai mafarki ba. Don haka kan mutum shi kwanta da wani abu yana son abu, kawai ya tashi ya ce wai ga abin da ya gani cikin mafarki. A abin da ka kwanta da shi ne. Akwai mafarki na ishara wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani yanki ne na annabci. Ishara ce ake wa mumini shi yi kaza ko ya bar kaza. Kamar da Abdullahi Ibn Umar ya yi mafarki ya gaya ma Annabi, wanda mafarkin akwai tsoro ciki, akwai kaza da mida, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'imar rajul Abdullahi Ibn Umar law kana yaqumu al-layl. Madalla da mutum irin Abdullahi Ibn Umar, mutumin kirki ne. To wannan mafarki yana nuna cewa kai mutumin kirki ne. Da ɗan only abin da ya rage ma shine kana da rauni wajen tashin ƙiyamun layl. Shine kawai Annabi ya fassara mashi. Ka gani, ishara ce an kai mashi. Amma a yi hankali da irin wannan littafan na wa'annan mutanen, wai littafin fassarar mafarki, sai ga wani, Allah na tuba, Ko shi bai kiyaye kanshi ba, amma wai mafarkin wani ka fassara kuma da littafi. Duk duniya wanda ya wanga mafarki iri guda ne, ba haka ba ne. Yana yawa kai wannan mafarki a fassara ma kaza, wani yayi wani mafarki a fassara mai kaza, kuma duk irin mafarki ɗaya ne. Wani yayi mafarki abin nan ya danganta da kai, kana da bambanci da shi kamar da shi ma yana da bambanci da kai. Yana da bambanci da lokacin da kun kai mafarki. Mafarkin tsakiyar dare yana bambanci da mafarkin ƙarshen dare. Ka gani? To don haka irin wannan fassare-fassaren mafarki, dama Allah maɗaukakin sarki bai sa ibadan mu bata ibada ta musulunci ba a tsaye da ita ba akan me? Akan mafarki. Saɓanin a irin 'yan abin nan, 'yan me yake da suna, a irin wannan kiristoci suna cikin abubuwan da suke cewa sun yi mafalki. Mu baya cikin source of addinin mu, mafalki bai cikin sources da ake amfani da su bai ciki. Kun gane ko jama'a? Don haka duk wani wanda ya zo da wata ibada ya ce cikin mafalki an ka bashi ita, ba a karɓa. Kun gane jama'a ko? Eh, za mu zo. To don haka in mutum ya yi mafalki, mahiya zai gane da kanshi. Kuma da nake cewa wani wanda suke rubuta littafin mafalki, wannan ya ce ya yi kaza, ya yi kaza. A kuma wanda aka ce wai wa abin nan wani ya yi mafalki, sai aka fasa ya yi mafalki ya faɗo kan doki, aka ce arziki ne. Shi kuma sai je ce ya yi mafalki ya faɗo kan raƙumi, ka ce wayyo wala tsiya ce, mutuwa ce. Ya ce sai ya laƙe, aka ce tsiya kenan. Ya ce to bai sama bai ƙasa. Wato dole sai aka ga abin nan. Don haka mafarki ya bambanta daga mutum zuwa mutum. Amma dai akwai wasu abubuwa waɗanda Allah ya ba hikima da ya mafarki zai gane. In gane ko? Yanzu akwai waɗanda kullun suka tashi sai sun ce sun yi mafarki kaza a fassara musu. Bai ma cikin amfani ya ta fassarar mafarki. To an faɗa ma me za ka yi? Wani mafarki ba a koson ka faɗa mutane, ka bar shi tsakaninka da Ubangiji, ka je kai ta istighfari. Allah ya samu dace. So bismillah.
Kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Okay.
Ingancin wannan abin din. Kuma
suna tuna aka zo aka same su.
Aka zo aka same su.
Eh, to ai kaga wannan daban ne, saboda wannan Allah ne yake kare mutuncin mutum. Ba a ce ko ba shi ba. Shi fa mafarki kamar da muka ji juz'i ne, ana bushara ce, ana maka in kaya. Yanzu kai ko ba man wanda ya alakanci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai kaga wancan ba shari'a ba ce. Mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ake son a ci. Allah shi kuma ya alƙawarin kiyaye mutuncin shi. Allah ya gwada mu wani. Wanda yayi, amma abin da ba za a yadda, ai kaga shi ba shari'a ba ne wannan. Abinda ba a yadda da shi ba, ka zo da wata sabuwar shari'a ka ce cikin mafalki ka gani. Da wannan an ba wannan koha daban, da yanzu muna da tsibi-tsibi na wasu ibadu waɗanda wasu sun kai mafalki sun ka ce da wannan alƙur'ani ma an jaye shi gefe an kawo wata sabuwar shari'a. Kun gane? To don haka wancan ya inganta. Sannan ko ba mafalkin annabi ba, mutum zai iya mafalki. Zai iya mafalki kuma Allah shi guiding ɗin shi gano kaza. Yanzu ba gashi wanda muka ce wani mafalkin wani da ya bar mashi marayu ba, ana wahalshe su gida ne, shi bai sani ba. Kana iya mafalkin a gwada ma cewa kana ma yin istihara, Allah ya gwada ma cikin mafalki abin nan da kai istihara ba alheri ba ne ko alheri ne, go ahead. Kun gane? Kai kan ishara ce ake wa mumini ya abin nan. Wani duk aka yi rasuwa ya sani. Akwai wanda ke gaya mana shi duk aka yi rasuwa a familin su ya sani, abin da ɗaya yake jira ya ji waye ne ya rasu, amma tabbas ya san ya an rasu.
Kuma yana iya bambantawa tsakanin wannan wanda ya rasu a unguwarsu ne ko ɗan uwan shi. In ɗan uwan shi ne na jini, ya san irin mafarkin da zai gani. In kawai ordinary ne mutum ɗan uwan shi musulmi ba wai na jini ba, ya san yadda zai gani. Kuma haka ne. Don haka da yanzu dai yana jiran kawai. Kaga wannan ishara ce. Na'am, bismillah wannan.
Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nace
Na'am, za mu zo.
Banda sadaki, alal misali, mutum zai iya ƙara wasu sharuɗa akan hul'i. Alal misali, in ita ta nemi hul'i, sai ce ta mayar mishi da abin da zai yi wani aure, amma kuma fa sharaɗi shine ba zai ba ta yara ba. Zai iya ƙara irin wannan sharuɗa?
A'a, wai zai iya sa sharaɗi kamar ba zai bata yara ba? Wala kula da wannan maudu'i jama'a, muna tare? Matsalar yara, custody na yara yana cikin abubuwa matsala babba wadda take ga al'amuran aure. A mazhaban mu ta Malikiya wadda ita ake bi a kotuttukan mu, custody na yara yana akan mace. Kun gane? Mace, as far as yaran nan ba su kai matsayi na balaga ba da na sanin ciwon kansu, ita kuma mace har a yi mata aure. Akwai abin da Malikiya ta duba. Amma akwai mazhabobi waɗanda sun tafi akan cewa akan custody yana akan uba. Ana duba lalle tausayi na uwa da kuma abin da zai zo ya dawo idan uba ya zo ya kawo su gida, ni kila ya auro ta mata ta zo, abin da zai iya faruwa. Amma ita fatawa da ijtihadi ana canza shi daga lokaci zuwa lokaci. Yanzu abubuwan da suke faruwa in can da lalle saboda waɗannan abubuwa aka duba, yanzu ko yanzu ya kamata a duba su ma wani lokaci a ba uba custody ba uwa ba. Yanzu so da yawa ake ba uba uwa custody. Uban nan ya riƙa kai kuɗi na kulawa da yaran shi. A wasu circumstances ma in yaran na da yawa a ce ya ɗaukan mata gida, dan ba lalle ba ne yaran shi su zauna gidansu. Sai ta yi amfani da wannan kuɗin ba ta lalura wajen kashe mashi kuɗi, abin nan, abin da ya kamata ta ɗauki nauyin su kuɗin da yake aikawa. Sannan kuma gidan ma sai ya zama ya ɗaukan mata gida haya ko ya ba gida na kula da yaran shi, ta yi amfani da wannan gida kuma ta kama wani lalaci. Duka duka ba a yi wata 2 ba wannan na attending ɗin case ɗin irin wannan. Ya ɗaukan mata gida amma tana neman maza. Abin nashi. Ko lalacewa wannan magana ba ni cika son irin abin da nasu, amma dole mu faɗa ba su da daɗi. Ko shi ɗin ya ɗaukan mata gida ɗin ya abin ya koma zagayowa kuma shi. Gane da sunan 'ya'yan shi ya zo gani. Kun ji bala'i? Ko kamar da muka ce akwai wanda ke gaya min matar shi kayan nan na snacks na makaranta ya sai mata, ya sai ma yaran shi domin a riƙa sa musu, ba ta sa musu, sai dai ta canya abinta. In ya bi makaranta ya je gani babu, yaran nan ruwa kawai suke shi cikin lunch box ɗinsu, ina suke ta canye, ko kuma baƙin da ke zuwa nata ta ba su iya abin nan. Ƴaƴanta ita tana gani dan mace wani lokaci wasu mata ba su da tunani, wai ita tana ganin ƙeta take mashi. Wani ƙeta yaran ki ne. Kwanan nan duka ba a yi sati 2 ba, ko wani da ya je da abu da ya buwaya aka kira shi, yaron shi ko da ya zo ciwon yunwa da kwashiorkor ya kama shi. Wallahi duka ba a yi sati 2 ba. Da ya bugo mai yana min bayani ce kafin ka kai shi asibiti ɗauki hoton shi da bidiyon shi da mi da sauransu, don sannan kada ka mai da shi. Na san abin da zai faru, za su kai shi kotu, ka mai da ka bar shi gidanka. Sai gashi shekaran jiya ya bugo ya ce an aiko mai sammaci.
Yace kan hotunan dai na nan da bidiyo ko na kwa na. Yace wallahi nama wanga yaro bai iya ci ba sai da abin ne, saboda duk abin da su ba a bashi. Danki ne abin, amma kina yi. Yanzu dai suna kotu. To don haka suna capitalizing on wannan issues din, wai su cutar da yaro da sunan kai suka cutatar. To don haka ya kamata ana review ko a wannan conventional courts namu ana review. In ba dole sai mun tsaya akan mazhabanmu ba, ai akwai abubuwan da ba mazhabanmu ba ne, amma muna arowa saboda ya dace da yanayinmu. Yanzu misali, idan dabba ta zo za ta mutu, wani mai mashin ko mai mota ya buge ta, ta zo za ta mutu, a mazhaban Malikiya ko kayan kata, inda an tabbatar da ba za ta rayu, ko kayan kata kacin mushi. Amma don me mun ka aro wata mazhaba mun ka ban Malikiya ko dai yana nama? Kun gane ko? Muka ɗauko cewa a'a, in ta zo za ta mutu kana iya yanke ta kuma abin nan, ba har mazhaban mu bace, wala ba mazhaban mu bace. To me yasa ba a aro wani ra'ayi na wata mazhaba akan custody na yara yanzu a ba iyaye maza? Saboda su ne suka yi abin nan. Duk da cewa ko shi ana samun matsala in ya zama sakare, ya auro wata ta riƙa azabtar da yaron shi, kullum yaron shi ya zama maraya a cikin gidan shi. Amma dai da sauƙi bisa ga irin abubuwan nan da suke faruwa, ni dai a abubuwan da nake gani. Kun gani? To don haka ya kamata gaskiya kotu a yi gyara akan wannan abin nan. Wannan satin da ya wuce na je wani aiki a abin nan, wata state cikin abin nan, sai da na je kotu. Ba case ina ba ne, amma da aka ce min case ne na aure kuma ga yadda yake, nace ina son in je. Ko shi the same abin da ya faru, custody dai na yara. To wannan abubuwan ga su nan a kotu. Haka gaskiya ya kamata wayanda suke da abin nan a kula da issue ɗin nan. Dan shi yanzu a kotu ma, wannan kotutukan namu na shari'a, dalilin da zai sa a baka yaro custody na yara, sai ka iya establishing evidence beyond reasonable doubt that kai ya gidansu babu tarbiyya. Kuma wallahi establishing ɗin wannan yana wahala. In ba ta da tarbiyya, abinda doka ta ce a ba uwarta. In uwarta ba ta nan ta mutu, ko kamar yanzu ita ta yi aure, mijinta ya ce bai zama da agola gidan shi, sai uwarta ta riƙa. In babu, gwaggwanta. To establishing evidence na cewa gidansu babu tarbiyya yana da wahala. In dai ba sananne ba ne, ƙila ubanta dalle sananne ne, ɗan fashi ne, uwarta ‘yar bori ce misali, duk ƙannenta ‘yan dambe ne. To kako misali. To a taƙaice ina son in ce establishing evidence beyond the reasonable doubt na rashin tarbiyya a gidansu wanda dalilin zai sa a ɗauko yara a ce ga su a baka, wallahi yana da wahala. Sai ka ga mutum ya yi ta wahala. Yanzu akwai wani daga cikin abokanina, ko shi matsalar da ke fama da ita. Ba dan muna akan abin da zan gaya muku yadda ni gaya mashi, kuma ya ci nasara. Ashe muna in gaya musu abin yadda.
Wannan kulun da kai magana.
Na'am.
Ka ce sai ita da take so ta kulu za ta daga abin nan ta zuwa wajen hukuma.
Eh.
Dole ne ta daga abin zuwa hukuma, ko kuwa tana iya su tattauna da mijin.
Ga hukuma.
Ya ce zan yadda, na yadda ba da kaza.
Eh.
Mijin kuma ya yadda ya karɓi abin, sannan kuma kullum ya faru.
Eh.
Ba sai sun fita sun je wajen hukuma ba.
A'a, ba sai sun je ba. Ai abin nan an yi sulha bainahuma sulha Allah ce. Don haka nan tana iya in ta yi haka nan ma an fi son haka nan. Abin da yasa ake zuwa wajen hukuma shine mahiya ɗan adam ya fi son, yana da son kai.
Ba a cika samun daidaito ba. Shi zai iya cewa yanzu abin da za ta biya shi miliyan 10. Ita kuma tana ganin abin da ya sadaki ma bai wuce abin da rubu'u, abin lokacin da ana abin da rubu'u, abin da 7,000 ya biya, yanzu ya ce miliyan 10. Da wahala ta iya biyan shi. To sai a je alƙali ya diba da maslahar shi da maslaharta. In gane ko? Don haka in sun kai tsakanin su, ai kaga amal iya abin nan na risala ce ko me aka ce, in zobe ta cire ta ya ce ba ni zoben da yake da hannunki, ya yadda ya riƙa shi kenan. To don haka ba sai an je abin nan ba, ba sai an je hukuma ba, tsakanin su su biyu ma suna yi. In kuma su biyu ba, still ba sai an je hukuma ba, ana iya daidaita tsakanin dattijai na gehen ta da gehen shi. Jazakallahu khair. Ya. Akwai ƙarin bayani? Ya. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah shafe cikin zukata ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.